Wallahi tallahi mazan arewa mata ne, mazan arewa mata ne ku. A yaro da namun naga ta ɗauke kamar baya yi.
Kai kaka, kin danna fitin ɗazu kin fara.
Yau yana yi.
Yana yi.
Ina ci gaba da baba da magana.
Magana, yana yi.
Za su ci. Wallahi tallahi mazan arewa mata ne. Na faɗa. Duk wanda ya ƙara ce mun wai arewa mu farka, ko baka kishin arewa, ko baka kaza, yana ci durin uwa tai. Wallahi yana ci bura uba ne ya kaniye shi, yayan banza marasa mutunci gawayi. Babu daman mutum ya zo ika za ku ce kishin arewa, arewa mu farka, ba zan farka ba dan ubanku. Yi in ba ku san menene abin yi ba. Kun ya kara nawa tun yi na yar kwaila ta bani da abin tun kafin na auri baban Rabe ake cewa arewa mu farka, arewa mu farka, har na tsufa yanzu. Daidai da ban ɗaki in zan je an raka ni, ku kalli ido na baya gani sosai sabida an yi zazuwa na yan mata marasa da'a. A farka, a farka, a farka, a tafi gidan ubanwa. Ku ba ku da zuciya mata, kuna laɓa kawai a jikin matanku, ba ku da aikin iya da ku yi jima'i, ku ci gaba da bacci a cikin katifa marasa mutunci. Ku zo kuna a farka, a farka. Inda gaske kun gaji da abin da ake muku a arewar, ku fito kanku da kwarkwata ku ga baki ɗaya mana yi. Ku je ku tafi daji. To ga wani tsinan ɗaya nan yana cewa wai za a fita, zai haɗa zanga-zanga, yanda za a yi zanga-zanga a tafi yaƙi. Zai zo ya kawo takardu wanda yake sha'awa daga kan ɗan shekara 20 zuwa shekarar sama, wai za su ɗauke su, za su tafi da su daji. Ban ba ‘ya'yana, babu jikokina. Duk wanda kai ya zo ƙofar gidana ya ce da ‘ya'yana da jikona tafi da Allah, na cika yin bura uba ta yi. Wallahi na ci kutumar uba ta yi. Wallahi ‘ya'yana su zuwa. Ku je ku gama kai sunan ku a ciki, ku yi list, ku tafi. Wai kun tafi daji karɓo yanci, a ɗa kwance uwa kwance, duk ku je a neme ku a rasa gaba ɗaya. Je a arranging ɗinku a can, he ku tafi. Idan za a yi zanga-zanga, ku ba ku sanya ake yi ba. Yi gaba ɗaya gari lokaci guda, ba a sa rana in bala'i ya zo. In za ku fito, ku fito ga baki ɗaya, kanku da kwarkwata ku ku fito. A yau idan mutum 200 suka fito a gida, gobe ya kun zama 300. Kafin ku ankare, duk arewacin Najeriya ne za su fito, mata da maza, wallahi, da masu ciki da masu ƙananan yara. In banda cin mutunci, kun zauna a gida kun damu mutane. Arewa mu farka, he kwalaye muke ɗaga kutumar ubanku. Ba zan farka ba. Ku fito mana, ku fito in kun yi zuciya. Zagin da na yi muku, mata ne ku mata. In kun yi zuciya ku fito, ku fito ku gwada zan ku, ko za ku ƙare. Ko kana gida ko baka gida, kashka ake yi. In ka zauna a gida, wace bura uba zai maka? Yayan zamani ba su da ƙarfi. Sanda mai tatsi ne ya dame mu, sanda ina budurwa, wallahi da muka kawo ƙarshen nan ya suka. Amma ku kun zo kun zauna a gida, arewa mu farka. In mutum ya yi basin baya kishi, baya kishi. Kana gida kana siyan data, kana hawa online, kana ce ma wani bashi da kishi. Anya ku in za ku tashi ku fito ga baki ɗayan ku, ko za a kashe ku, mu mun haƙura da komai da komai. Ku fito mu ƙwatar wa kanmu yanci. Amma kun zauna a gida, arewa mu farka, arewa mu farka. Gobe ma ƙara yi za a yi dan ai ta cusa muku haushi. Har wani ɗan iska ya sanya tsaya don mutuncinsa, ku ba za ku iya tsayawa don mutuncin ku ba, marasa mutunci kawai. To na ga uban da zan kuma saka abuna a cikin bidiyo ko girin wa girin ko ka ko wani abu ya kuma yi mun magana. Na gaji, na gaji da ɗaga kwali. Ku fito kwanku da kwarkwata ku, ku fito. Idan kuka fito, wasu za su fito, amma duk kun tsaya a gida, he jima'in masifa, he yawon zuwa kasuwa, yawon kaza kaza. Kuna arewa mu farka, bin ni farkawa matsiyaci, ban ni farka. Yaro na gama, ina zan danna yin ajiye.
Kawo ki gani.